Murja Ibrahim Kunya ta gudu da gidan gyaran hali, wannan raɗe-raɗin ake ta yaɗawa a social media. To ga gaskiyar magana, domin na je na muku bincike wanda ya kamata. A safiyar jiya aka samu labarin cewar Murja Ibrahim Kunya ba ta gidan gyaran hali. Biyo bayan ƙara faɗaɗa bincike da aka, sai aka samu tabbacin cewa wasu lauyoyi ne daga gwamnati suka je suka karɓi belinta, kamar yadda aka kai ta a rubuce haka aka zo aka karɓe ta a rubuce. Sai dai wannan magana a yanzu haka ita take ta yawo a social media. Shin waye zai aikata wannan abu? Ni ma ta ɓangare na ban san wane ne ba, amma an tabbatar da cewa lauyoyin gwamnati ne. Amma mu saurari wannan tare da ku.
Da gyaran hali, gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar maharbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne ba su yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gidaje da gyaran hali takarda ce ta kawo Murja, kuma takarda ce ta fitar da Murja Kunya.
Ban yanke muku labari ya koma gajere dai, yadda aka kai Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali ta hanyar takarda, haka aka kuma karɓo ta ta hanyar takarda. Saboda haka ba guduwa ta ba, kuma guduwa ma daga gidan gyaran hali hukuncin fa harbi ne. Kuma gidan gyaran hali yana da tsaro inda ba kwa tunani. Wasu fara yaɗawa ma wai suna sa hotonta, suna sa prison breaker. So abin ba haka yake ba, wannan shine sahihin labarin da na kawo muku, shine nata. To dai yanke muku labari ya koma gajere, a yanzu dai haka Murja Ibrahim Kunya bata gidan gyaran hali, an karɓi belinta. To a taƙaice dai me za ku ce tattare da wannan abun da ya faru?
Subscribe my YouTube.